Manzo ya ruga da gudu ya tafi tarar da Wowo bai ko sa ranar tashiwa daga gidan nan. Ya kira shi waje don ya gaya masa abin da aka aiko shi a asirce. Wowo ya ƙi fitowa. Sai ce shigo nan ya faɗi in yana so. In ko dama saƙon bai dame shi ba, ya kama gabansa. Da manzo ya ji haka sai ya shigo ya tsaya gabansa ya kwashe duk abin da malam ɗan inna ya gaya masa ya faɗi. Ko da Wowo ya ji haka sai ya ce, haba, na san daman arina. Yadda na san zan mutu haka na san abin da baba ya bari ya fi 10 ɗin abin da muka gada. Sai tashi ya ruga da gudu ya nufi gidan malam ɗan inna don ya ji kiran nan na samu. Suna isa suka tarar da malam ɗan inna ya cika. Wowo ya riƙe kai ya ta kuka har ya tashi zautuwa, ba dan mutuwar malam ɗan inna ba, sai dan bai samu gaya masa inda kuɗin da ubansa ya bari suke ba. Aka ba shi haƙuri ya dangana. Da farko mutane sun yi tsammanin wannan hasara tasa ya rage waɗansu al'amura, amma ko da aka kwana kamar 7 sai ce, kai dama ba rabo ba, ɗan wabi ya faɗa wuta. Sai koma ga sha'aninsa har ma ya so ya fita. Ana na haka ran nan bayan an yi kamar wata 3 da rasuwar malam ɗan inna, sai Wowo ya ɗauki ɗan molansa ya nufi gidan magajiya ya kunna sigari yana tafe yana busa ta, ya karkace hula ya kai ta 70, sai iskar duniya ke ruɗinsa, yana tafe yana shigantaka. Idan mutane suka gamu da shi sai su ratse don kada ya banke su a banza, su yi salati su ce ba komai, duniya ce, ai yayi ya bari. Wowo yana cikin tafiya kusa kaiwa gidan magajiya sai ya gamu da wani baƙon ɗan tsoho daga fakarsa. Ɗan tsoho na tafe diddike, tsammani yake Wowo da yake yaro ne zai ratse ba shi hanya, bai san halin gogon ba. Ko da Wowo ya ga tsohon nan bai ratse masa ba, sai ta san masa haika. Ya ɗauki santa ya sa kafaɗa ya ture tsoho har ya kata-kata kamar zai faɗi ya miƙe. Ya waiwayo ya dubi Wowo ya ce, samari ba ka gani ne ka tashi ka da ni? Wowo ya busa taba ya shaƙa ya dubi ɗan tsoho ya ce, me jika an banke ka hanyar ta uban waye, ba ta sarki ba ce? Tsoho ya dube shi hawaye na zuba ya ce, ni kake zagi? To je ka ka gani, daga ni ba za ka sake zagin kowa ba. Wowo ya waigo da fushi ya sa hankicin rufe bakinsa, ya yi tari wai shi a kawo, ya ce, kurwa ta kur, mun ci mun sha ba domin ka ba, sai dai ga alheri, ka ci kanka ka sha bakin ruwa, ɗan neman tsoho ƙazami. Tsoho ya wuce yana kuka don wannan bakin ciki ma, ko abinci bai tsaya nema ba a garin sai ya gaba. Allahu akbar, inda zaka san girman kai da ashararanci ba abin gari ba ne. Yaron nan bai kulla wata guda ba daga gamansa da tsohon nan sai da ya haukace. Mutane ba su san yadda aka fara ba sai ran nan kawai da hantsi kamar war haka. Allah ya kiyashe mu da aikin war haka. Sai gashi ya fito daga cikin gidansu tsirara, yana saba da wata fartanya, yana tafi yana ta magana da ta fito bakinsa. Mutane suka yi ta cewa Allah ya ƙara, dama mun san arina an saci zanen mahaukaci. Daga ran nan Wowo ya haukace ya ta bin gari, ba shi da ko wajen kwana sai kasuwa. Can uwarsa ka riƙa kai masa ɗan abinci, in ya shiga gari yawo da ya gamu da mutum sai ya ce, kai nuna min inda ubana ya rufe min dukiyata. In ka ce baka sani ba, in ya dinga dukan ka sai an ƙwace ka. Da mutane suka gane in ya tambaye su sai su ja shi su kai shi wani wuri mai ciyawa ko a bayan gidansu ko a ƙofar gida su ce, ga wurin da Malam Sidi Ibrahim ya binne maka kuɗi. Jaka 100 ne cif, in kana so ka nome wurin nan sarai ka duba da kyau lalle ka tono su, amma fa dan Allah in ka tono ka bani kwabo. Sai Wowo ya ce, to a baka sisin kwabo dai, ai ya ishe ka. Sai nome wuri kaf ya ta tono, in bai ga komai ba ya kakkaɓe fatanyarsa ya gaba yana cewa wannan bai san inda aka ɓoye ba, ƙarya da yake yi, ba na ba shi sisin kwabon ma da na ce. Haka mutane ke ta wahalshe shi har rana ta koma ga Ubangiji. Wataƙila ma yanzu yana can yana ta yi. Allah mai girma, girman kai rawanin tsaya. Fasi ya ce, a da ku nakan riƙe wa tsuntsaye girman kai, wai ni ɗanka, har in sun yi magana daga nesa bana amsawa. Tunda yake wannan shine ƙarshen mai girman kai, daga yau kuna tuba. Kashe gari da Fasi ya ga Alhamis ce sai ya ƙi zuwa wajen waziri, ya tashi ya tafi yawansa. Can zuwa magariba ya dawo, waziri ya tambaye shi dan me bai zo wajen karatu ba. Fasi ya ce, na ga Alhamis ce, ba a kwa karatu ranar Alhamis. Ran nan 'yan makaranta duk hutu suke. Waziri ya ce, na gaya maka kai karatunka iri daban ne, ba tare Juma'a balle Alhamis. Zauna yanzu mu yi gargaɗi na nawa za a yi yau. Fasi ya ce, na huɗu, wanda kace ka dan wulaƙanta mahaluki duka. Waziri ya ce, to wanda ke wulaƙanta jama'a duk ya ga iyakarsa. An yi wani sarki a garin Gabas wanda ke da wata 'ya ana kiranta Mama. Ga yarinya wadda ta amsa sunanta Kwalban Kaya, amma girman kai da alfahari da sakarci sun ɓata ta. Ko wanda ɗan sarki ya zo neman ta sai ta dube shi ta yi gatsine ta ce ba ta son sa.
Uban duk abin ya dame shi, ga yarinya ta isa a kau da ita, amma ruwan ido ya hana ta fidda wanda take so. Da uban ya gaji sai tara 'ya'yan sarakunan ƙasar duka dan yarinyar ta zaɓo wanda take so. Kowane ɗan sarki ciwo direshi irin na gaske, suka taru makil a garin gabas. Bari ta 'ya'yan sarki, har masu takama da sule sun taru gidan sarkin nan, duk dai dan rai guda, mama. Har ana mata kirari, allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Da sarki ya ga sun taru, sai aka fidda karagai aka jera su, aka yi shimfiɗu, kowane ɗan sarki ko attajiri ya samu ɗaya harɗe. Sa'an nan aka kira mama ta zo ta zaɓa. Ta fito tana yauƙi kamar ba ta cin hatsi. Lallai dai da ganin mama ka san kaga yarinya 'yar uwanta mai siffa irin tata, daidai ne yauƙi, amma nata yauƙin ya wuce na Muhammadiyya. Ko da ta iso sai ta kewaya su tana kallo ɗaiɗai, tana tafa tana yatsuna wai ta kyakkyawa. Ta dubi ɗan sarki na fara ta ce, kai wannan ya fi ƙiba salka. Ta dubi na biyu ta ce, wannan ko ba shi da wuya mukudu. Dubi wannan bawan Allah, gashi yaro sarɗiɗi amma gajarta kamar a kife da kwando, ɗan da gizge. Da wannan tsololan na kusa da kai ya san maka tsawonsa kaɗan da an yi samari. Ta waiwai wani can da ya kame ta ce, kai baka dariya, ka saki leɓe sai ka ce raƙumi. Kada da yin wahalshe ka. Mama ta rasa wanda za ta zaɓa. Maimakon ta ƙyale su su wuce baki alaikum, kaji ma sai ta bi su da sharri ɗaiɗai. Ta gama zaga su sai ta dube su baki ɗaya ta tsattar da yau. Ta ce, in dai haka maza suke munana, ashe sai in mutu ban yi aure ba. 'Ya'yan sarki suka watse, kowa na cizon hannu, an tara su don a wulaƙanta. Sarkin garin gabas ya kamar ya kashe kansa don kunya, ya kira mama yana zagi. Mama ta ce, baba sai kai min gafara, aure dai tunda ka ce in yi zan yi, amma na ga ba wani wanda zan so nan duniya don kyawunsa. Abin da ya fi zan koma kuma ga jarraba hikima wanda na ga ya sha wa saura zara, in aure shi kowane ne. Sarki ya ce, wata hikima za ki jarraba da ƙaryar banza? Wata hikima gare ki ke kanki, ballantana ki jarraba waɗansu. Mama ta ce, bari dai ka gani baba, tambaya zan yi, duk wanda ya gane in aure shi. Sarki ya ce, wace tambaya za ki faɗi mu ji sakarcin. Mama ta ce, zan tambaye su ina ne rani ke shekara kuma ina damuna ke shekara. Sarki ya harare ta ya ɓata fuska ya ce, me kike nufi da wannan sakarci? Mama ta ce, baka gane ba? Idan rani ya zo ina damina kan tafi ta tsaya kafin ya wuce. Idan kuma damuna ta zo ina rani kan tafi ya jira ta har ta gama abin da take yi ta wuce. Domin ba na ganin rani da damuna na zuwa baki ɗaya. To ina gudan kan tafi ya jira gudan? Sarki ya fusata da jin wannan sakarar tambaya, ya dube ta ce, gidanku suke zuwa lalatacciya. Mama ta durƙusa ta roƙe shi gafara. Ka san ɗa da mahaifi kamar ido, ya gafarta mata. Ta sa sarki ya rubuta wannan tambaya aika ta ƙasashe ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, ko a samu mai amsa ta ya aure mama, ko shi ma uban hankalinsa ya kwanta. To cikin 'ya'yan sarakunan nan da mama ta kunyata, ka tuna wani ɗan gajere da ta ce masa kamar a kife da kwando? Ashe duk ya fi sauran zuciya. Ko da ya tafi gida, dama duk tunanin abin da zai yi wa yarinyar nan yake don ya rama, bai samu ba. Yana nan sai ji batun wannan tambaya, ya ji labari akwai wani dodo amma kai ne kawai ba jiki a can wani daji mai nisa. Sai ɗan sarkin nan ya yi niyya ya nufi dawan da dodon nan yake. A kwana a tashi har Allah ya kai shi. Da isassa dutsen ya sallama, sai ga wani katon kai ya bingiro bungur bungur daga cikin kogon. Ya dubi ɗan sarki ya ce, rabo rababbe, yau ga tsuntsu daga sama gasashe. Ɗan sarki ya faɗi zai gaida kai, sai kai ya ce, kai ni bawan dodo sarkin kawuna, ba ni ne sarkin ba, bari in je in gaya masa kana sallama. Ya bingira ya shiga, ya jima shiru sai ya fito ya ce, an ce ka shigo. Dan sarki ya ce a ransa, yau ga inda na kawo kaina ga halaka. Ni ba abin gudu ba, na san halin dodanni, dan dan gudu na baya tsirar da ni. Sai ya duka ya ja ciki ya shiga ya tarar da sarki yana bisa kujera, sai kawuna barjak kewaye da shi, ya faɗi ya gaisuwa. Sauran kawuna suka ce, ƙurungu sarkin kawuna ya gaishe ka. Daga nan sai wani mai haƙora a cikinsa ya bingira, ya ɗaga ido sama ya dubi sarki ya ce, ƙurungu sarkin nasara, kada a manta ni ke riƙon idan duna. Sarki ce, ab, kana riƙon idan duna? To ni sarki in ci me? Wanda ya sha ruwan idan mutum ai shi ya gama kwasar daɗi. Sai cikin ɗan sarki ya ba da wani kulululu ya faɗi ya ce wa sarki, babba sarkin nasara, ko za ka kashe ni bari in gaya maka abin da ke tafa da ni. Wani ba faɗi can gefe guda ya ce, faɗi ma zai ji, duk ganinka ya sa ka tada mana kwaɗayi, bakunan mu sai ya wuke kawowa. Ɗan sarki ya kwashe labarin mama duk ya faɗa dodo ya ce, abin da ya sa na sai da raina na zo gare ka, Dan na ga bata dace da kowa ba sai kai. Sarki ce, me zan yi da ita? Ni yanzu mata 70 daidai gare ni. Jiya jiyan nan ma ne amarya ta cikon 70 nan. Dan sarki ce, duk da haka ƙurungu sarkin nasara, ai kowa da ranarsa. Kaga yanzu da aikin da za ku yi sai da baki kuke yin sa. Ga ka duk inda ake sarki ka isa, amma ina tsammani baka da abin hawa. To kaga in ka aure ta duk inda za ka sai ta sa ka cikin kwano ta ɗauka, ka huta da rana, ka huta da bingira bisa kaya. Sarki ce, i kana kwa da gaskiya, amma abin da ya bata al'amarin samun amsar tabbayan nan shi ke da wuya. Amma bari a kira kakana mu ji ko su tsofaffi sun sani. Ya tada wani kai ya ce sauri ya kira shi. Sarki ya dubi sauran kawuna ya ce, inda wannan yarinya za ta samu da abu ya yi. Ko da yake ita bata cin mutane, sai ta riƙa abinci irin nasu tana ci, mu ko ta riƙe mana irin namu. Sauran kawuna suka ce da ku abu ya yi daɗi, amma abin da ke da wuya samun abin da take nufi da inda rani da damuna ke shekara. Suna nan suna taɗi sai ga wani kai tafafari fat da furfura, ga gemu ga saje, fuskar kwa duk ta yi tamoji. Da isowarsa sai kawuna suka dare suka bashi hanya. Sarki ya tsalle tsirgo da kujera, wannan tsoho ya haye. Ashe shine kakan. Duk kawuna suka dube shi suka ce, ka kwana lafiya? Tsoho ya ce lafiya lau. Dan sarki shi kuma sai tashi tsaye ya faɗi ya gaida kakan sarki, ya amsa masa da harshe mai daɗi. Sarki kwashe labarin da ɗan sarki zo da shi duk ya faɗi. Tsoho ya riƙe baki ya ce, wanda ko ya gaya wa yarinyar nan wannan ya isa mai hikima. Tsohon ya dubi sauran kawuna ya ce, sai ku dakata mana mu gama in gaya masa amsan tabbayar a asirce, don kada wani ya je ya tsegunta waɗansu ya sa su riga mu. Sauran kawuna duk da ɗan sarki suka tashi. Tsohon ne ya dubi jikansa ya ce, icen gawo shine amsar tambayar yarinyar nan. Sarki ya ce, icen gawo kaka, ina ma'anar wannan? Kakan ya ce, abba ka gane ba, yaro dai yaro ne. Da damuna sa'a da duk itatuwa ke ganye suna girma, sa'an nan icen gawo shi sai ya riƙa bushewa. Abin da ke sa shi bushewa domin rani na nan bisansa, yana jira damina ta ƙare yayinta shi kuma ya sauko. Da rani kuma sa'ad da itatuwa ke bushewa don ba lema, icen gawo sa'an nan yake ganye don ni'imar damuna da ke bisa kansa tana jira rani ya ƙare ta sauko, ita ke sa shi ganye. Sarki ce, i lalle wannan tambaya banda kamar kai ba mai iya gane ta. Gobe ku tun da safe zan tafi, ni kaɗai kwa zani. Kakan ya gaya masa dabarar da zai yi da kuma duk sauran abubuwan da zai yi kafin ya faɗi amsar tambayar. Da suka ƙara ganawa suka kira ɗan sarki suka ce gobe ya ɗauki kai ya rage masa hanya, ya ƙunshe shi ya kai shi garin da yarinyar nan take, ya ajiye shi a ƙofar garin. Ɗan sarki ya ce, to Allah ya kai mu. Sarki ya ce amin. Ya bingira ya tafi wani rami ya ta miƙo riguna da zannuwa da baki yana ba ɗan sarki. Ya ɗauko jakar kuɗi guda kuma ya bashi. Sa'an ya ce masa duk sa'ad da ya buƙata wani abu ko wani taimako ya zo nan ya sallama ya samu. Kada ya sake jin tsoron su, ya zama ɗan uwa. Fasi ya ce, ina da tambaya baba, an yarda in yi? Waziri ya ce, yi mana, ai matambayi baya ɓata. Fasi ya ce, gashi ka ce ba su da hannuwa ba su da ƙafafuwa, to ya suka tara waɗannan kayayyaki? Waziri ya ce, kana kwa da gaskiya ka yi wannan tambaya. Ai fashi suke yi, in suka gamu da fatake sai kamar 10 su taron ma guda, waɗansu na cizon agarasa, waɗansu su tsalle su kama hanci su liƙe, waɗansu ciki, waɗansu su sa haƙora su ƙwaƙwale idan, waɗansu na tsalle sama suna ba shi karo har dai su yi masa ya mutu su kwashe kaya, su kama shi da haƙora kamar yadda tururuwa ke jawo ƙwari su jawo su kawo gida su ci. Fasi ya ce, fatake ba su kashe su? Waziri ya ce, sun saba da wuya, ko ka sa kulki ka buge su ba su ji, ga sabo ga tsimi, kullum suna shan maganin sanda ga kuma maganin ƙarfe don sun ƙoshi da su. Komai tsawon mutum ko bai wuce su yi tsalle su yi masa karo ba, don ko sun faɗo in sun yi tsalle ba su jin zafi. Ƙaya kwa da zafin rana ba su kula da su ba. Kai hasali ma dai ka san su ba mutane ba ne, dodanni ne. To duk abubuwan da suka damu mutane su ba su sha musu kai. Fasi ya riƙe baki ce, gashi ka ce ba su da jiki kuma ka ce suna cin abinci, to ba sa kashi ba sa fitsari? Waziri ya shiru yana tunanin jawabin nan na wannan tambaya. Can ya ce, kai shiru, kai dai ka ji abin da nake gaya maka yanzu, in ka ƙara girma na bayyana maka tambayoyin da kake so duka. Fasi ya ce to. Waziri ya ci gaba. Aka ba ɗan sarki tabarma ya kwana, da gari ya waye ya ɗauki kai ya nufi da shi garin gabas. A kwana a tashi baya barin kowa ya ga abin da yake ɗauke har suka kai kusa da garin gabas ya ajiye shi ya ce ga garin. Suka yi sallama, ɗan sarki koma garinsu. Lokacin da suka rabu ko da asalatu ne, dan dama ba sa tafiya sai da daddare. Kai ya fara bingira ya nufi gari.
Sai wai ga baya hangi wata tsohuwa. Ko da zuwan tsohuwar tana sauri ta isa gari da wuri, bata lura ba sai ta tuntuɓe da kai. Ko da ta dunguri kai sai ta ce Shehu Dan Fodiyo. Ta duba ta ga abin da ta tuntuɓe da shi, sai ta ga kai gungurin ba jiki. Ta ja da baya dan tsoro, za ta raba ta wuce, sai ta ji kai ya ce ɗaukar niki kai ni gidanki. Ko da tsohuwar ta ji haka sai ta baya da gudu tana cewa banda cizo na regawa zai ɗauke ka gungurin da kai haka ya kai gidansa. Ta nufi gida da gudu, bata sani ba ashe kai na nan biye da ita yana bingira yana tsalle. Da isarta ta ce wa 'yan jikokinta biyu da ta bari, ba ku sani ba yau na yi arziki. Ina kaiwa wajen dogon fili sai ga wani kai ba jiki, ya ce wai in kawo shi gidana. Daga nan sai kai ya ce ina fa kika yi arziki, ai har yanzu ba mu rabu ba. Da ma kin kwantar da hankali ni ba zan cuce ki ba, amma fa in kin ce za ki gudan min ko ki saba abin da na ce, sa'an nan ne fa komai ne miki ke kika ja. Ya roƙe ta ta kai masa tabarma kusa da wuta dan ana ɗari a lokacin. Suna nan zaune sai kallon kai suke yi suna zagin sa a zuci. Dama daddawa tsohuwar ke yi ta kai kasuwa, in ta sayar ta sayo masa abinci. Yau gashi kai ya hana zuwa kasuwa. Saboda haka yunwa ta cin su har azahar ba wani abinci a gidan, sai kaɗanya da ɗinya da gwanda yara su suka yi ta ci. Da kai ya ga magariba ta yi bai ga an sa niyyar yin wani abinci ba, sai ce wa tsohuwa, inna ku nan ba ku cin abinci ne? Tunda na zo nan ban ga wani ya sa ƙwaya hatsi baka ba. Tsohuwa ta ce ina daman mu sa hatsi baka. Kai ya ce dan me? Tsohuwa ta ce dan ba mu da aninin kanmu na sai. Kai ya ce haka al'ada ku take kullum ba ku cin abinci? Tsohuwa ta ce a'a, kullum daddawa nake na kai kasuwa, in na sai in siyo mana abinci. To gashi wa ka hana ni zuwa kasuwa, ba sai mu dangana ba. Kai ya ce wato yau ne kuke zargi akan yunwan da kuke ji ko? Tsohuwa ta ce ba na ɓoye maka wallahi kai ne. Kai ya ce in dai dan abinci ne ku share hawaye, kun huta da wahalar neman sa. Dama an ce sabo da maza jari. Lura da abin da zan gaya miki, in dare yayi tsaka ki tashi ki tafi kadarkon nan da kika same ni. Kada ki ji tsoron komai, ki kira da ƙarfi Zaira Kano sau uku, kya ga wani aljani ya fito. In ya fito ki ce masa ubangijinka sarki Kurungu ya ce ka buɗe ƙaramar taska ya baki shuɗiyar jakar kuɗin nan da ke ciki. Tsohuwa ta ce to. Dare na yin tsaka ta tashi ta nufi wajen kadarkon ta tsaya ta ce Zaira Kano, Zaira Kano, Zaira Kano. Sai ta ga wani aljani ya fito amma cikin siffar mutane. Ya ce menene? Tsohuwa na makyarkyata dan tsoro ta ce ubangijinka sarki Kurogu ya ce ka buɗe ƙaramar taska ka bani ta shuɗe jakar kuɗi da ke ciki in kai masa. Aljani ya durƙusa ya ce Allah ya bar ran sarki. Ya dubi tsohuwa ya ce dakata mun fito. Sai ta ga ƙasa ta tsage ya nutse jim kaɗan ya fito da jaka ya miƙa mata. Ta ɗauko tana zakwaɗi ta kawo kai ta durƙusa ta ce gata. Kai ya ce bari durƙusa mun, aike uwata ce, ku ɗauka na baku, amma in kuna yin abinci ku riƙa tuna da ni, kada ku ga kamar ba na iya ci. Tsohuwa ta ɗauki kuɗi suka yi ta rawa da jikokinta don murna. Nan da nan da gari ya waye ta sayo zannuwan karen muski ta kawo jikanyar macen. Ta sayo kayan ado irin na zamani kuma ta ba jikan, ita kuma ta samu irin na tsofaffi ta saya. Ta sa aka kware dannin gidan, aka sake sabo, aka kware ɗakunan, aka yi musu sabbin hayi, aka yayyaɓe su sarai. Suka kwashe tsofaffin tukwanen nan na yin daddawa suka watsar, duniya ta koma musu budurwa. Mutane da ba san abin da ake ciki ba suka ce lalle daddawa ta karɓe su. Ka san wanda bai san ciwon abu ba baya adaninsa. Suka yi ta shan gara, ba su ankara ba sai da kuɗi duk suka zama ba sauran ko kwabo, suka koma suna hamma. Da kai ya ga sun koma kuma ga shan lami, sun bar romo da taushe, ya lura kuma ya ga tsohuwar ba ta da fara'a kamar da, sai ce ina hala kuɗin nan sun ƙare. Tsohuwa ta ce ai tuni suka ƙare ɗana, ƙarfen da sara ba su da danko. Kai ya ce to ba ki faɗi, yau da daddare ki koma, amma in kin je kada ki kira Zaira Kano dan ba shi nan. Ki kira Dandamu ki gaya masa yadda kika gaya Zaira Kano, amma yau jarjaka zai baki ba shuɗiya ba. Tsohuwa ta ce to. Dare na yin tsaka ta tashi ta nufi kadarko ta tsaya wajen ran nan ta ce Dandamu, Dandamu, Dandamu. Aljani ya fito ta gaya masa, ya faɗi ya ce Ƙurungu babba sarki nasara. Ya tafi ya ɗauko ya bata, ta kawo kai ya ce su je su kashe. Tsohuwa ta ce a ranta lalle kuɗin nan ba su da niyyar karewa, bari mutum ya gidan katanga kada ya babban za ta wuce. Nan da na aka gina mata katanga aka yi mata shigifu ta ɗakunan hayi.
Rannan tana zaune sai kai ya ce mata, ina yau sai ki je birni ki tambayi min sarkin garin gabas, ina son yarsa da aure. Tsohuwa ta riƙe ƙirji ta ce, in yi me? Don Allah rufa min asiri, kada ka sa sarki ya kashe ni kawai kawai. Kai ga ka kai gungurin ba jiki, ka zo ka ce kana son auren yar sarki. To ka kai ta ina in ba rige maka ba? Kai ya ce, kin tuna tun da fari na ce miki in kina son mu zauna lafiya kada ki musun abin da na ce ko? To tashi ki tafi tun da girma da arziki. Tsohuwa ta yi ado ta fita tana cewa yau na shiga uku, gaba da masa baya sayaki. Ta isa fada ta nemi ta ga sarki, aka kai ta, ta gaya masa abin da kai ya aiko ta, amma ba ta faɗi siffarsa ba. Sarki ya harare ta. Fada suka ce, ke ma kuka ya ce ko da mama ba ta yi alƙawarin ba ta auren kowa ba sai wanda ya amsa tambayar ta, ki taso tsofai tsofai da ke ki ce kina nema ɗanki aurenta. Tsohuwa ta ce, Allah ya baka nasara, me son yan nan taka ba abin da zai buwaye shi nan duniya. Fada suka ce, to me kike masa kirari? Baki san tambayar da mama ta yi ba ne? A inda ba ƙasa ake gardama koka, ya zo ya bada amsa mu. Tsohuwa ta ce to ta fita ta gaya wa kai abin da sarki ya ce, ta kuma ce dama na gaya maka wannan yarinya ba ta auruwa. Kafin ka iso nan mutane ma masu jiki sun yi ƙoƙari kowa ya faɗi nasa. Ta ce ba daidai ba ne. Waɗansu sun ce da damuna da rani duk gaba ɗaya suke zama, ba mai zuwa ko'ina. Sun ce sa'ad da ake ruwa damuna kenan, in ya ɗauke kwarani. Duk ta ce ba daidai ba ne. Gashi kuma sarki ya alƙawari wanda ya ƙoƙari ya kasa a ɗaure shi ko ya biya tare jaka guda. Gashi muna zaman mu lafiya, ba abin da muka rasa, za ka ja kanka masifa har mu ma abin ya shafe mu. To gashi yanzu an baka izinin ka je kai magana ba dama. Ka bani kunya, ka ba kanka. Dama an ce da muguwar rawa gwammakin tashi. Ita ba kuɗi take so ba, balle mu nuna mata muna da su, hikima take so. Wannan ko baiwa Allah ce. Kai ya bushe da dariya ya ce, kada ki fushi inna. In Allah ya so bana baki kunya. Gobe da azahar sai kin bari fada ta cika, sa'an nan ki tafi ki ce ɗanki ya aiko ki. A tara mutane shaidu. In mama ta fito ki ce mata na ce ko duk wanda ya amsa tambayar ki shi zaki aura, ko mai munin siffarsa. Ki tambaye ta haka har sau uku. In kin ji ta ce i, sa'an nan ki ce ɗanki ya ce a ga mata a icen gawo. Ki ji abin da za ta ce.